Assalamu alaikum. To aka ce saye in ji jarida IS Alert ta ce General Darme Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa namu na Niger, ya buɗe shagon sai da uranium a kasuwar duniya. Kenan mutane a bar tunani ko ƙasar Rasha ce za a saida ma, a'a, shugaban ƙasa ya ce a buɗe shagon sai da uranium da sunan ƙasar Niger tunda ita ke da shi. Kamar duk wani wanda yake so sai uranium ya zo, an aka yi bincike in ya siye shi ba wata cuta za yi ba, ko in ya siye shi ba wani mugun nufi gare na yin wani su makamai ko wani abu haka, ya zo sai da mishi za a yi. La haula wala quwwata. Yanzu mun ga ƙasar Faransa me za ta ce? Kuma aka ce ƙasar Burkina Faso ta kai wani irin zunzurutun taimako zuwa ga ƙasar Mali. Aka ce citerne na guga citerne har wajen desan citerne rempli d'essence, aka ce cike da man fetur har wajen 200 cike da man fetur, aka ce sun isa a ƙasar Mali. Taimako kenan. Kenan alamu sun nuna abin da ya shafi Mali kamar ya shafi garuruwan AES ne. Aka ce batayon Isra'ilu sun fito, la haula wala quwwata. Wani kwaɗo ne aka yi na sojan ƙasar Niger da Mali da Burkina Faso da aka ba foro, sun kai su wajen 2400 om. Aka ce sun yi formation a ƙasar Mali, sun yi formation a ƙasar Niger, sun yi formation a ƙasar Rasha, sun yi formation a ƙasar Ethiopia. Aka ce to fa yanzu sun fito kuma za a sa su a fagen daga. Sunayensu da tambarinsu sunansu Isra'ila, Azra'ilu mai ɗaukar rai kenan. La haula wala quwwata. Ku diba fa ku gani fa, waɗanda su kuma wurin su sabbin elite ne suka fito, za a sa su a fagen daga duba da la'akari da wanga tashin hankali da mutane ke ciki. Allah ba su nasara. Mu dai kullum fatan mu Allah kama kwanciyar hankali a cikin waɗannan ƙasashe namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masha Allahu, masha Allahu. Wannan motoci da kuke gani kai tsaye wanda suka ɗauko uranium wanda za su kai shi ƙasar Togo a tayi da shi ƙasar Rasha. Rasha ta sai wannan uranium namu na Nijar. Duk da shekara 2 ba a hidda wannan uranium ba. Uranium ƙin da ƙasar Rasha ta sayi, ayi ganyen-ganyen ne ba ni gishiri in ba manda. Wanda shine kamar yadda kuka gani cikin wannan motoci, ƙasar Rasha ta sai wannan uranium ne domin ta yi amfani da shi. Wanda wannan uranium da aka saye, an sai shi ne yanda ake saida shi kasuwar duniya, yanda wata ƙasa, yanda Faransa take ɗauka ta kai shi kasuwar duniya, to haka ƙasar Nijar ta sai wannan uranium ta saida shi ƙasar Rasha. Yanzu wannan bidiyo garin Abala ne. Daga Abala ne aka ɗauka wannan hoto gashi nan na motocin, kun ga yadda suka tahi, za su bi ta Burkina a tahi ta Togo, daga Togo a sharza su bisa gabato har su tai ƙasar Rasha. ‘Yan uwa ‘yan Nijar, kakanmu ta yanke saƙa, yanzu arziki washe-washe a Nijar insha Allahu. Uranium ƙinmu ya fara hita, ƙasar Nijar za ta koma ƙasa mai arziki kamar yadda duniya suke tunƙawo. ‘Yan uwa, ku yi fartajen wannan bidiyo ya zo ko ta ina. Allah ya saka mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani da ya kwato mana incin ƙasar mu ta Nijar. Shine aka ce wallahi sayan nagari mai da kuɗi gida. Kai mun gode ma Allah da Allah ya ba mu wannan shugaban ƙasa mai taimako, mai son talakawan shi, mai son sovereignty na ƙasar mu ta Nijar. ‘Yan uwa, duk wanda ya ga wannan bidiyo ya watsa shi kuma ya yi addu'a. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kare mu daga sherin Yahudawa, Allah ya kare mu daga sherin France, Allah ya kare mu daga sherin ƙasashe na CEDEAO da ƙasashe wanda suke da shugabanni traitor, wanda suke da shugabanni wanda ba su ƙasar Nijar. Wannan ‘yan uwa, na ji daɗi sosai, na yi farin ciki sosai. ‘Yan uwa, ku taya ni farin ciki. Allah ya kare gwarzon shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani da shi da makaraban shi Premier Minister Chef du Gouvernement Ali Muhammad Lamine Zeine da duka makarabai na CNSP. Malumma, ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da addu'a. ‘Yan Nijar, ‘yan gwagwarmaya, mu ci gaba da bada haɗin kai wa ƙasar mu ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Wannan sako ina so in tura shi bisa ga shugabanninmu na Nijar baki ɗaya da sarakunanmu da hakimanmu da malumanmu da Association Islamic. Na farko, mu Nijar ba a san mu da zagin wani malami ba. Ba a san mu da aibata wani malami ko da ba cikin aƙidan mu yake ba. Kowane mutum yana da aƙidar shi wadda yake yi. To, akwai kwana biyun ga wasu abubuwa suna tasowa dangane da harkar malumma.
Za a ga abubuwan da ake son a buɗe ƙofa. To idan gwamnati ta bari ana buɗe wannan ƙohohi, to wallahi ta'addancin da za a samu cikin ƙasar Nijar ya yi wanda 'yan siyasa suka aiho mana a cikin ƙasar Nijar. Saboda mi? Saboda shi malami, duk wani malami mai wa'azi, duk wani malami to yana da mabiya bila adadin baya gare shi. Yau kun ga ƙasar Nijar, ba mu san ɗan izala ya kahi ɗan ɗariƙa ya zage shi ba, ba mu san ɗan ɗariƙa ya kahi ɗan izala ya zage shi ba, ba mu san salaf ya kahi wani abu. Duka muna da su cikin ƙasar Nijar. Akwai shi'a, akwai izala, akwai salaf, akwai ɗariƙa, akwai Ƙadiriya, akwai da sauransu, akwai 'yan tsab ma waɗanda su kawai 'yan tsab ake ce musu. Amma duka ba mu taɓa ganin wani ya zo yana zagi wani ko yana yin abubuwa na aibatawa. Saboda duk lokacin da aka buɗe wannan hayya, to wallahi an buɗe wata muguya hayya ce. Yau mu diba ƙasan maƙwabciya Najeriya. Najeriya mi kama tashin hankali, Najeriya mi kama ta'addanci. Wannan aƙidodi su suka ta'addanci na cewa wanga ya kashe wanga, wanga ya kashe wanga. A duk lokacin da ka kashe wani malami, to mabiya ne su ma za su kashe naka malami su zage shi. To kaga an buɗe wata ƙofa wadda za ta kawo mana tashin hankali, fa iyazu billahi, a cikin ƙasar mu ta Nijar. To ya kamata sarakunanmu da shugabanninmu su taushe wannan ƙofa. Nijar ba mu san wannan ba. Na farko, su Najeriya suna da irin wannan. To malamanmu na Nijar, da Allah su bar shiga cikin irin wannan abu. Kwanan baya akwai wani malami na Maraɗi, shi ma ya hito shina irin abubuwan da 'yan Najeriya suke yi, wanda har aka kama shi. To ya kamata da Allah ina kira ga malumma, su ne dai Association Islamic, da shugabanninmu da sarakunanmu, da Allah ku taka mu wannan abu burki. Ku diba 'yan siyasa da ba malumma ba, malami ya yi ɗan siyasa daraja. To ya ɗan siyasa ya samu mabiya da dama waɗanda yau duk abubuwan da ake na ta'addanci akwai hannun 'yan siyasa, waɗanda za a ga ayi ta'addanci, wani ɗan adawa ya hito yana murna yana watsa wannan ta'addanci da ake yi, har ya koma ya ta'addanci saboda ba nashi asan mulki ba. To bale uwa uba malamai, malamai magadan annabawa, malamai masu daraja. Idan yau aka samu cikin ƙasar Nijar 'yan ɗariƙa suna kashe 'yan izala da 'yan salaf suna zagin su, to wallahi su ma 'yan izala za su ɗauko su ta zage 'yan ɗariƙa. To kowa na da mabiya daga cikinsu. To ya kamata wannan ƙofa, ina kira ga gwamnati da babban murya a sa wata doka, kai ko wa'azi mutum zashi a cancance da shi she wa'azi, kuma wa'azi ya buɗe Kur'ani da hadisi ya yi karatu. Amma ɗaukowan maganan wanan can ɗan kaza ne, wanan can ɗan kaza ne, da Allah ina kira wannan ƙoƙon barana nake turawa ga shugabanninmu, da Allah a ɗauki mataki. Mu Nijar ba aƙidan mu ce ba. Yau ku diba ta'addancin da ake yi Najeriya, wallahi akwai sa hannun malumma cikin wannan ta'addanci. Saboda mi? Saboda kai na ka kai wani malami kana zagi ne, wance ya kai naka yana zagi ne, in an kashe ka cewa shi an kashe shi ba ruwan shi. Abin da ya kamata mu tuho a yi kwaɗayi a shigo cikin addininmu. Na ga wani fasto ma har da karatu yake yi yana abin ya kawo wani abun nan, wani hadisi daga cewa manzo Allah na hitsari daga tsaye, ya ce to gashi an ce muna mu muna hitsari daga tsaye, an ce muna kaza, ashe annabin kushi ma yana yin haka nan. To ya kamata wasu hadisai masu ƙazamta gaskiya bai kamata ma ana koyar da su ba. Yan uwa, ina mun fata alkhairi. Wanda ya ga wannan bidiyo bai yi mai daidai ba, to da Allah ya yi hankuri. Mu abin da muke so, ƙasanmu muke son ta shiryu, addinin mu na musulunci muke son ya bunƙasa, ba wai aƙidar wani ba ko wani. Kira na gwamnati ya taka burki bisa wannan abu. Duk malamin da an ka samu da irin wannan abu, to a gurfanar da shi, kowane irin aƙida yake yi. Wannan shine saƙona. Yan uwa, da Allah ku taya ni watsa wannan labari har ya zo ga Association Islamic, har ya zo ga gwamnatin mu mai albarka, gwamnati mai albarka wadda ta zaka domin ceton ƙasar Nijar. Ku bar ba da hayya, ba duk wuri ne ake ba da hayya ba, an ba da hayya ga 'yan siyasa suna wadda so ga dama. To wannan abubuwa na maluma daga son su bullo cikin Nijar, wallahi haɗarin su ya hana 'yan siyasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fatan alkhairi zuwa gare ku musulmi. Yan Libya, ga shawara muna so mu dan baku kaɗan. Wallahi in kana da ƙane, ka riƙa sanin ina yake tafiya da suwa yake mu'amala, ko wani aboki sabo wanda ya sabo zawa. Ka riƙa kwatanta mai da suwa zai mu'amala. Don wa'annan masu kunnuwa a baya da ya faɗa a hannun su kenan.
Sun ɓata mai rayuwa har abada, kuma ko ina aka je sun ce suna da mutane. Kun gani Safara. Shi ya ci ɗan mutane kai ƙaran shi, suka riƙe wannan wanda aka cin shi, wannan suka sake shi suka ce ya tsere tare da shi da wannan wanda ya buɗe ya ɓata ma yarinyar rayuwa. Ko in ce ma ɓata mata. Don haka yanzu haka zargi yana kan ku 'yan Safara, ba wanda aka taɓa kaiwa tsere sai ɗan luwaɗi, shi ba mu san me kuke yi da shi ba kuka sake shi. Vala dan abin da yana ɗaure mana kai, mutum in dai na tare da Muhammadu Isu ne zaka ga ya zo ya tartsa ta'asa, an yi goma an ƙyale an gasa yin magana. Kas yake zauwa yana tada ta'addanci cikin mutane, yana raba mutane kuɗi dan a zagi wani a yaba wani, amma shiru ina kake jin magana? Shi ma wannan ta an fara mancewa ya tun da ake Nijar ya an taɓa samun yan a wata jiha ko wani yare ne ma ka taɓa jin yana kirarin wai shi ba adare yake. Ƙarya ka kai dan ubanka, ba adare ka zuwa ka miƙa manta tai ai fasikanci da shi dan abu kashi kuɗi, ƙarya yake, ku nemo yaran shi. Yawwa, bata mutane suna azali ma wataƙila ba ma ɗan Nijar ba ne, in iska mai kunnuwa ba. Don haka ku riƙa sanin ina mutane suke tahiya da wa suke yin mu'amala, kuma gaskiya kamata mutane in sun yi ba daidai ba a riƙa hukunta su. Da 'yan safara na mun kula kamar 'yan jiha ɗaya ne aka je aka cusa a wurin nan, ba wake da shinkafa ba ne irin na ko'ina. Yawwa, yanzu gashi nan ya yi luwaɗi, an saki ɗan luɗa an ce ya tsere, amma kuma wanda aka yi da shi suna riƙe da shi. Ku kula da ƙannunku ina suke taya, dan yanzu wallahi kana zamna a mahatta na ji labari an ce za a fara taya ka a riƙa wannan ai daidai irin wanda ogawa ne yake so. Eh mana, barantana sun ganka da ƙaton kai iri na wannan shi kenan, wanda sun san in ka duka baka tasowa sai sun ida. A shi kenan sun kama bibiyan ka kenan, a riƙa saya ma kaji da wani wane, ku riƙa kula dai kawai. Yawwa, dan yanzu ɗiyan banza suna nan sun cika Libya. Muna yi muku fatan alkhairi, dan har Larabawan ba ɗiya ba ne na a zo a gani, su kansu luwaɗin suke.